Wanda ya jema matarsa da rana ana azumi da gangan yana sane, wannan ya aikata laifi, ya aikata haramun. Haramun kuma shine abin da shari'a ta hana, ta maka jan kunne akan kada ka yi, kuma ka yi, to shine ka aikata haramun, wanda kuma akwai narkon azaba da za ta biyo baya idan Allah bai yafe wa mutum cikin rahamarsa ba. To wannan shine haramun. To shi wannan mutum ya aikata abin da ake kira haramun na afkawa iyalinsa da rana da gangan yana sane ana azumi, babu wani uzuri. Mun gabatar da uzuri guda 12, to shi ba shi da ɗaya daga cikin waɗannan uzurrukan 12 da muka gabatar. Saboda haka waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa masa guda uku, na farko ya ce ka je ka ‘yanta baiwa. Kun ga ashe kafara farko da ake nema ga mutumin da ya je ma iyalinsa da rana ana azumi da gangan, ya je ya samu baiwa ya ‘yanta ta. Abin da yasa aka gabatar da ‘yanta baiwa, wato kamar tunda kai kayi laifi, to ta hanyar kafara ka je ka samu wanda yake cikin bauta, wanda yake cikin ƙangin bauta, wanda ya ba shi da ‘yanci, ka je ka sama masa ‘yanci. Allah yana son a ba mutane ‘yanci, yana son a cire mutane daga kunci, yana son a cire mutane daga wahala. Da yawa laifuffuka idan kai, Allah sai ce fatahariru raqabatin, wani guri ya ce fatahariru raqabatin mu'mina, ka je ka ‘yanta baiwa, a ‘yanta wuyaye, a ‘yanta baiwa, a ‘yanta bayi maza ko mata, wani gurin musulmi, wani gurin ma ko ba musulmi ba, wani gurin mai lafiya, wani gurin ko ba mai lafiya ba, a dai samar da wanda yake cikin wahala a sama masa ‘yanci. Sannan na biyu ya ce to kai azumi guda 60. Azumi guda 60 ɗin nan zai horar da mutum, zai wa mutum horo, kamar an yi wa mutum horo ne bisa wannan laifi da ya shi ne kafaran. Kaga azumi ɗaya aka ce kai, amma da ka karya shi sai ya zama kuma kafaran da za ta kankare maka wannan azumi guda ɗaya da ka karya, sai ka yi ire-irensa guda 60 a wajen Ramadana. Wannan ke nuna mana girma azumin watan Ramadana, cewa in aka lalata shi ba a iya kankare shi sai da ƙwaya 60 azumi irinsa. To kaga wannan zai horar da mutum, zai kuma ja kunnen mutum, zai kuma tsawatar da mutum, zai kuma gargaɗi mutum gaba ba zai sake karya azumi da gangan ba. Sannan in mutum wato ba zai iya azumi ba, sai kuma a dawo ceto masu jin yunwa. Allah ta to wannan hadisi ya ce to a kuma ceto mutum 60 masu jin yunwa. Shi ma kaga idan aka ce mutum ya ba wa miskinai guda 60 abinci don Allah ya kankare masa laifin da ya yi na karya azumi da gangan, to kaga an masa jan kunne, gaba ba zai ƙara karya azumi da gangan ba. Shi sa aka ce ya yi azumi guda 60 domin azumi guda 60 ɗin ya kankare masa. To wannan kafara guda uku shine malamai suka tattauna a kai cewa shin wannan tartibi da aka jero, ‘yanta baiwa, azumi 60, ciyarwa, ana nufin lalle sai ka jera su haka, ma'ana sai ka kasa yin na farko sannan zaka dawo na biyu, sai ka kasa yin na biyu sannan zaka dawo na uku, ma'ana sai ka kasa ‘yanta baiwa sannan zaka zo kai azumi 60, in ka kasa azumi 60 ka zo ka ciyar da miskini 60. Shine tambaya ta farko. Na biyu, shin an baka wannan ne bisa abin da ya fi dacewa? Wato abin da ya fi dacewa shine ka ‘yanta bawa. In baka samu wannan ba, abin da ya fi dacewa shine ka azumi 60. In baka samu wannan ba, abin da ya fi dacewa shine ka ciyar da miskini 60. Ko zaɓi aka baka, zaka iya duba ka ga wanne zaka iya. Shin ka ‘yanta baiwa ne ya fi maka sauƙi kuma aka fi buƙata, ko kuwa ka yi azumi 60, ko kuma ka ciyar da miskini 60? Ko kuma za a duba yanayi cewa jama'a sun fi buƙatar abincin ne, ko an fi buƙatar ‘yancin ne, ko kuma kai ka fi buƙatar kai azumin ne. So da haka wannan shine tattaunawa da aka yi, amma dai mafi yawan malamai sun fi ganin sa cewa wannan tartibin ya zo ne bisa cewa wato aulawi ne, wato abin da aka fi cancanta ka fara da baiwar. In baka samu ba ka yi azumi 60, ba ka yi azumi 60 ba ka zo ka ciyar da miskinai ainihin wato guda 60. To sai ita matar, a cikin hadisin ba a yi maganar matar ba, tunda shi da ya tambaya ba a ce to kai in kai azumi 60 ko ka yanta baiwa ko ka ciyar da miskini 60, to ita matarka in ka koma gida ita ma ka umarce ta, tunda tare kuka yi, ita ma ta yi wannan. Sai ya zama a hadisin ba ambace ta ba. Wannan yasa malamai suka tattauna, wasu malamai suka ce to ita ma lalle sai ta yi kafaran nan domin da ita aka yi wannan. Wasu suka ce a'a, tunda dai a hadisi ba ambace ta ba cewa za ta yi kafara, to ba wanda wani zai ɗora mata kafara. A ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mata bayan ya san tare suka yi, amma kuma ya ɗora mijin bai ɗora matar ba? Wasu kuma malaman suka ce a ita wannan kafara, suka yi maganganu guda uku. Wasu suka ce ita kafarar ta zama da mijin da matar duk sun shiga ciki. Ita kafara ɗayan da mijin yayi to ta ishe shi, ta isi matar. Ma'ana wannan kafara da ya ta ciyar da miskini 60 ko ta yin ‘yanta bawa, to miji da matar sun shiga, amma in azumi za a yi to kowa sai ya yi 60. Wasu suka ce a'a, ita matar Ita ma za ta yi yadda mijin yi. Ma'ana an ɗauke mata kafara a wancan ruwayar, a wannan kuma ruwayar ta malamai ita ma an yi tarayinta da ita cewa lalle da ita da mijin sai sun yi, in azumin ne sai sun yi, in bawan ne kowa sai a yanta, in kuma abin nan ɗin kowa sai. Wasu kuma suka yi tafsili cewa idan matan nan ai tunda ita biyayya take yi, zuwa ya same ta ya umarce ta, ba yadda za ta saba masa, ta yi masa biyayya, to shine zai rama, zai yi kafarar. Haka kuma idan baiwa ce, ita ma wajibi ta mai gidanta a wannan hali da ta zama tilas ya mata ko kuma umartar ta yayi ba yadda za ta yi, ko baiwa ce, to wannan duka ba za a ɗora mata komai ba, sai dai ramo azumin ƙwaya ɗaya, ba za ta yi kafara ba. Shi kuwa ainihin wato zai yi wannan kafara. Sannan malamai suka ce to idan ya zama cewa wato azumin ko kuma wannan mu'amala ta kasance bisa ganganci ne, wannan ita ce matsalar da ake tattaunawa. To in bisa kuskure ne fa, ya ɗauka rana ta faɗi ko ya ɗauka alfijir bai keto ba, sai da suka yi mu'amala da matarsa sai kuma ta bayyana cewa ashe alfijir ya keto ko rana bata faɗi ba. To wannan malamai da yawa sun ce kawai rama azumin zai ƙwaya ɗaya, ba sai ya haɗa da kafara ba, wanda shine kauli ya furin jaya mutum kuwa Fatahil Bari zai ga wannan matsalar. Sannan na biyu suka ce in ma kuskure ne ɗaya kenan, in mantuwa ne ma abin da zai yi kenan, in jahilci ne bai sani ba abin da zai kenan, iya azumin zai rama, domin kafara takan hau kan wanda ya abu da gangane. Laysa alaikum junahun fi ma aqta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rufi alqalam an alqata'i wal nisyan wa mastukrihu alayhi. Suka ce a wannan matsaloli inda ya da mantuwa, inda ya yi da kuskure, inda ya da jahilci, inda ya aka yi masa tilas, duka a nan rama azumi kaɗai zai yi, kafara bata hau kansa ba sai wanda ya je ma iyalansa da gangan.